Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniyar daga nan BBC. A Najeriya, yau aka yi jana'izar mutanen nan 135 da wasu 'yan bindiga suka kashe a wasu ƙauyuka na ƙaramar hukumar Kanam da ke jihar Filato a ranar Lahadi. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce mai wa dubun dubatar jama'a sun halaka a sakamakon ƙawanyar da Rasha ta yi wa birnin Mariupol. Emmanuel Macron da abokiyar hamayyarsa mai tsatsauran ra'ayin riƙau Marine Le Pen za su fafata a karo na biyu domin zama shugaban ƙasar Faransa na gaba. A Najeriya, yau ne aka yi jana'izar mutanen nan 135 da aka kashe a wasu hare-hare da 'yan bindiga suka kai a wasu ƙauyuka na jihar Filato a ranar Lahadi. Maharan sun farwa aƙalla ƙauyuka huɗu da ke ƙaramar hukumar Kanam a kan babura, inda suka riƙa harbe mutane tare da ƙona gidaje masu yawa da kuma sace shanu. Hukumomi dai ba su yi cikakken bayani game da hare-haren ba. Ga dai Isa Khalid da ƙarin bayani daga Abuja.
Bayanai da na tattaro dai na cewa 'yan bindigar masu yawan gaske akan babura sun kai hare-haren ne a ƙauyuka akalla huɗu a yankin ƙaramar hukumar Kanam ta jihar Filato, kuma ƙauyukan sun haɗa da Kukawa da Gyambau da Kyaram da kuma Dungur, inda suka kashe mutane da dama, galibinsu matasa da ƙananan yara da kuma 'yan sintiri, wato 'yan banga waɗanda suke ƙoƙarin kare al'umma daga hare-haren 'yan bindiga. Kawo yanzu dai hukumomi na cewa suna ci gaba da tattara bayanai dangane da alƙaluma, amma tuni aka yi jana'izar wasu daga cikin gawawwakin da aka tattaro, kuma mazauna yankunan na cewa ana ci gaba da gano gawawwaki a cikin daji. Sun kuma koka da yadda jami'an tsaro ba su kai ɗauki da wuri ba, sai bayan kimanin sa'o'i 24 da kai harin kafin jami'an tsaro suka isa wajen, ko da shike wasu bayanai na cewa wuraren da aka kai harin na da nisan gaske. Sannan kuma wannan na faruwa ne a daidai lokacin da a Najeriya ake ci gaba da fuskantar matsalar 'yan bindiga masu sace-sacen mutane domin karɓar kuɗin fansa. To amma wannan hari da aka kai a yankin ƙaramar hukumar Kanam shine tashin hankali mafi muni da al'ummar yankin suka fuskanta, kamar yadda suka shaidawa BBC. Ko da shike dai a baya-bayan nan an fuskanci matsaloli na sace-sacen mutane domin karɓar kuɗin fansa a yankin. Hukumomi dai na ci gaba da kai kawo domin ganin an shawo kan wannan al'amari, inda aka tura jami'an tsaro, sojoji da 'yan sanda, kuma bayanai na cewa an ma tura jirage masu saukar ungulu suna shawagi. Ko da shike hukumomi na ci gaba da fuskantar suka dangane da yadda suka gaza shawo kan wannan matsala ta 'yan fashi da kuma masu sace-sacen mutane domin karɓar kuɗin fansa, musamman a arewacin Najeriya. Ishaq Khalid, BBC Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce ƙawanyar da sojojin Rasha suka yi wa birnin Mariupol ta yi sanadiyar ragargaza birnin, kuma mai yiwa dubun dubatar jama'a sun halaka. Shugaba Zelensky ya faɗa wa 'yan siyasar Koriya ta Kudu cewa halin da ake ciki yanzu a Mariupol ɗin mummuna ne. Sojojin Ukraine dai da ke birnin sun ce an zagaye su kuma alburusansu na gab da karewa. Babu dai wata kafa mai zaman kanta da ta tabbatar da adadin mutanen da aka kashe a birnin. To shugaban na Ukraine ya kuma yi gargaɗin cewa akwai manyan gumurzu da sojojin Rasha da ke tafe, yayin da Rashar ta mai da hankalinta akan yankin Donbass na gabashin Ukraine ɗin. A wata hira da tashar talabijin ta CBS daga cibiyarsa ta bada umarni da ke birnin Kiev, Volodymyr Zelensky ya ce ba da kai bori ya hau ba shine mafita ba.
Я думаю, я не хочу з себе робити якогось героя.
Ba wai ina son in nuna ni jarumi ba ne. Ina ƙaunar iyalina. Ina son na tsawon rai. Amma zaɓi tsakanin guduwa ko kuma kasancewa tare da al'ummata, ba shakka a shirye nake na sadaukar da rayuwata ga ƙasata.
To wakiliyar BBC Anna Foster ta ce gwamnatin Ukraine ɗin na ƙara tashi tsaye domin kwashe fararen hula daga yankin Donbass tare da yi wa jama'a gargaɗi na su fice daga garuruwansu.
Abin da hukumomi ba sa son gani shine maimacin abin da muka gani ya zuwa yanzu a wurare irin su Mariupol, inda mutane da yawa suka kwashe makonni a makale. Saƙon na gaggawa ne.
Kuma ana maimaita shi, kuma muna ganin mutane suna barin gari a cikin jirgin ƙasa da kuma a cikin motocinsu, kamar yadda yake faruwa tun lokacin da aka soma yaƙin. Amma suna son su tabbatar da cewa mutane da dama sun fice daga gabashin ƙasar Ukraine, saboda suna fargabar cewa dakarun Rasha za su sake ƙaddamar da wani sabon gagarumin hari.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Wata kotu a nan London ta sami wani mai goyon bayan ƙungiyar IS da laifin kisan wani ɗan majalisar dokokin Birtaniya. Ali Harbi Ali mai shekaru 26 ya daɓawa sa David Ames wuƙa a watan Oktoban bara. Har ila yau masu taya alkali yanke hukunci sun same shi da laifin shirya maƙarƙashiya don kai hari akan wasu ƙarin 'yan majalisar dokokin. A ranar Laraba ne aka shirya za a yanke mashi hukunci. Tsohon shugaban Afirka ta Kudu Jacob Zuma bai bayyana a kotu ba a ci gaba da shari'ar da ake mishi kan cin hanci da rashawa. Yana mai iƙirarin cewar bai da lafiya. Zuma, wanda zai cika shekaru 80 a gobe, ya ƙi amsa laifukan cin hanci da halatta kuɗaɗen haram, waɗanda ke da nasaba da wata kwangila ta sayan makamai ta dala biliyan 2 a shekarun 1990. Ana zargin shi da yunƙurin kawo jinkiri a shari'ar. Hukumomin birnin Shanghai na China za su fara sassauta wasu dokokin kullen corona duk da cewar ana samun karuwar mutanen da ke kamuwa da cutar a kowace rana. Sun ce za a rarraba unguwannin birnin zuwa kashi uku. A unguwannin da cutar bata ɓulla ba a cikin makonni biyun da suka wuce, za a ƙyale mutane su fito daga gidajensu, yayin da a sauran unguwannin kuma za a tsaurara dokokin kullen. A Faransa, Emmanuel Macron ne ya lashe zagayen farko na zaɓen shugaban ƙasar da ƙaramin rinjaye. Yanzu dai zai fafata ne a zagaye na biyu da Marine Le Pen mai tsatsauran ra'ayin riƙau. Sai dai ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a na nuna cewa za su yi kankankan sosai a zagayen na biyu, wanda za a yi a ranar 24 ga wannan watan. Ga dai Nabeela Mukhtar Uba da fasarar rahoton Jessica Parker.
Na dogara a kanku, in ji Emmanuel Macron. Zai iya kasancewa kan gaba a zagayen farko kuma suna farin ciki, amma kuma tare da taka tsantsan yayin da wannan gwagwarmayar ta shiga wani sabon mataki.
Kada ku yi kuskure, wannan bai ƙare ba. Muhawarar da za mu yi a cikin kwanaki 15 masu zuwa ne za ta yanke hukunci ga ƙasarmu da Tarayyar Turai.
Abokiyar hamayyarsa ta ji daɗin tagomashin da ta samu baya-bayan nan a zaɓe. 'Yar takarar masu ra'ayin riƙau Marine Le Pen. Manufofinta da suka hada da haramta wa musulmi sa mayafi a wuraren jama'a, to amma ta yi ƙoƙarin sassauta kimarta da nuna ta shirya wa karɓar babban mukami.
Abin da zai faru a ranar 24 ga Afrilu ba kawai ƙuri'a ba ce game da al'amura, batu ne na al'umma har ma da rayuwa.
Masu suka sun bayyana shirin manufofin Le Pen da cewar wariyar al'umma ne. Magoya bayanta sun ce lokacin Macron ne ya zo ƙarshe.
A 2017 mutane sun zaɓi Macron saboda sabo ne kuma ba mu san shi ba, don haka kowa ke cewa bari mu gwada shi, don haka mun gwada shi kuma babu daɗi.
An zargi Macron da cewa bai fiye bayyana a wasu lokuta a wannan kamfe ba, ya mai da hankali ƙwarai akan batutuwan ƙasa da ƙasa ta yadda ba zai farga da faɗi tashin mutane a gida ba. Kina jin ya zuwa yanzu Emmanuel Macron na yin sanyi-sanyi ne?
Ba na jin haka. Ina jin yana aiki ne, yana ƙoƙarin kare mutanenta, yana ƙoƙarin magance rikici mai girma, amma muna buƙatar yin aiki. Muna buƙatar mu nuna menene tsarinmu, muna buƙatar mu kasance a wajen kamfe mu kuma yi bayani.
Akwai ɗimbin kwanciyar hankali a nan, a daren nan ga magoya bayan Emmanuel Macron, amma kuma da sanin cewa akwai jan aiki a gaba. A yanzu suna murna, to amma kamfen ɗin Marine Le Pen ya razana su. Jaridar Liberation mai nasaba da ra'ayin sauyi sabuwar wallafawa. Fuskokin da suka yi fice waɗannan ne 'yan takara biyu da suka rage a wancan karo, to amma shekaru 5 da suka shige yanayin siyasar ya bambanta. Abubuwa kuma za su iya sauyawa cikin hanzari. Akwai sauran makonni 2.
To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Haka kuma za ku iya taka muhawara akan duka labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. Amma yanzu ne a madadin kowa da kowa ne Alhaji Jori Kulibali nake cewa mun kwana lahiya daga nan London.